Ke gani yanzu damban ƙarshe ce za a taka tsakanin Luke Leyland, baturen Ingila, da shida Shagon Yalo Ɗan Zuru nan kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani, masu kallo, ga Luke Leyland nan ya fito yana kai gaisuwa a higher table, watakan teburin manyan baƙi na musamman. Ga yanan dai kamar yadda kuke gani yana gaisawa da su. Bayan ya gama gaisawa, zai ya ɗaga ma 'yan kallo masoyan shi. Ga Sanusi Ɗan Auta nan ya riƙo hannun shi domin hawa wannan fili. Kamar yadda kuke gani, ga Luke Leyland nan ya fito da shirin shi, ga yana yana ɗaga ma masoya hannu, watakan supporters. Ga nan ana naɗa mishi salataf kamar yadda kuke gani. Wallahi wannan ita ce damben ƙarshe a wannan dambe. Kamar yadda kuke gani dai, ga Luke Leyland nan, baturen Ingila, ya fito yana ɗaga ma Kudawa hannu. Ga sunan kuma da shi da Shagon Yalo Ɗan Zuru za su taka wannan dambe. Ga sunan Badaru ya ɗaga hannayensu kamar yadda kuke gani dai. Wannan dambe tsakanin Luke Leyland, baturen Ingila, da shi da Shagon Yalo Ɗan Zuru. Ga sunan wannan dambe za su je tsakiyar hili kamar yadda kuke ganin su. Wallahi ga sunan kamar yadda kuke gani dai, an taka wannan dambe tsakanin Shagon Yalo Ɗan Zuru da Luke Leyland, baturen Ingila. Kamar yadda kuke gani dai wannan dambe, wallahi Luke Leyland ya kai farmaki na farko, Shagon Yalo Ɗan Zuru ya kauce. Kamar yadda kuke gani, ga dai sunan wannan dambe. Rauni karaya targaɗe, Allah shi kiyaye, faɗuwa kuma koga ta zo, Allah shi kawo ta. Wallahi Yalo Ɗan Zuru ya farmaki Luke Leyland. To masu kallo, kamar yadda kuke gani dai, ga sunan sun dawo wannan dambe tsakanin Luke Leyland, baturen Ingila, da shi da Shagon Kosilaye. Wallahi kamar yadda kuke gani dai, ga Luke Leyland nan yana karɓa, wallahi ya je ƙasa kamar yadda kuke gani dai. Nan banan dai an tseda ta kamar yadda kuke gani, saboda Luke Leyland yana karɓar wasu buga-bugai daga wurin Shagon Yalo Ɗan Zuru. Luke Leyland ya ji rauni a kan idansa kamar yadda kuke gani dai. Ga nan dai ana ta liƙa masu kuɗi a wannan dambe bayan damben ya ƙare kenan. Ga su nan dai, wallahi Luke Leyland ya ji rauni a kan idon shi kamar yadda kuke gani, amma dai ga nan ana yi mai liƙen kuɗi. Wannan dambe shikenan ya zo ƙarshe daga gani, saboda ga 'yan kallo can ma suna ta fita ɗaiɗai. Wallahi Luke Leyland ya gane bambancin hannun Bahaushe da hannun Bature. Ga dai nan wuraren dai, wannan da kuke gani dai Luke Leyland ne, baturen Ingila. Ga raunin da ya ji a ido kamar yadda kuke gani, ya ci uban shi. To kamar yadda kuke gani a nan dai, an ba Shagon Yalo Ɗan Zuru point. Kamar yadda kuke gani, ga su nan suna gaisawa tsakanin Shagon Yalo Ɗan Zuru da shi da Luke Leyland. Wallahi ga dai sunan.
Da gaske kuma al'amura ya yi kyau. Wannan ɗan ƙasar Birtaniya ne, ban taɓa tunanin da gaske za a zo a yi wannan damban ba, amma sai gashi ya zo ya buga da Bahaushe kuma ya yi ƙoƙari, kuma mun yi alfahari. Wannan ya zo wurin al'adarmu, ya zo ya buga damba irin namu na gargajiya. Mun gode ƙwarai da gaske, abubuwa kuma sun yi kyau. Wannan Bature ya nuna yana sha'awar al'adarmu, kuma muna godiya da yana sha'awar al'adarmu ta damba na gargajiya ƙwarai da gaske.
Wani irin karsashi hakan zai nuna, ganin Bature ne daga ƙasar Birtaniya ya yi takakkiya ya zo Najeriya saboda yana sha'awar wannan wasa?
To ai wannan, kamar yadda na faɗa, wannan abin sha'awa ne, abin burgewa ne, kuma muna alfahari da wannan ziyara da ya jihar Kano ya zo yi damba na gargajiya. Kowa bai taɓa tunanin za a yi wannan damba ba, amma gashi har an ji mai ciwo kuma ya yi ƙoƙari ya buga an buge shi.
To wani abu da mutane tun kafin a fara wannan wasa suke mamaki, ganin shi dambe za a iya kashe mutum ma ya rasa rai tun da an yi da yawa. Akwai wani abu da kuka yi ne ko da hakan ta faru, ganin abu ne na ƙasa da ƙasa?
Wato mun yi tanadi ƙwarai da gaske, saboda ambulance ɗinmu tana nan waje.
Ta ɗaukar marasa lafiya.
Ta ɗaukar mara lafiya ko da wani abu ya kasance. Kuma gaskiya mun yi shirye-shirye ƙwarai da gaske, mun sanar da jami'an tsaro.
Duk shirye-shiryen da za mu yi a wannan abu lafiya a ƙare lafiya mun yi, kuma Allah cikin hukuncin wannan, cikin hukuncin shi an zo an yi wannan dambe yanzu lafiya, an ƙare shi lafiya. Muna godiya da Ubangiji Allah ya kama ƙarshen wannan dambe lafiya. Kuma wannan bature ɗan ƙasar Birtanika muna godiya gare shi da nuna yana sha'awar wannan al'ada tamu da dambe na gargajiya. Allah sa.